To, ‘yan uwa, za a ga kwana biyu na nuna wani ɗan takara da na yi wa kyakkyawan zato a jihar Kano cewa ina goyon bayansa a takarar gwamna. To gaskiya a daidai wannan lokaci ina mai farin cikin sanar da mutane cewa na janye daga kan wannan matsayar. Wato wannan ɗan takarar ba na tare da shi. Wannan ɗan takara kuma ba wani ba ne, shine Dr. Nasir Yusuf Gawuna, ɗan takarar da yake jam'iyyar APC mai mulki. Ko shakka babu, kamar yadda na sha faɗa kullum, iri-iri na matasa ya kamata su yi siyasa ala basira, da basira da kuma kallon abin da ya dace, ba mai za su samu ba. Wannan zai ba da dama ka samu cikakken 'yanci na ka goyi bayan wanda ka ga ya cancanta, ka fahimta tsakaninka da Allah. Wane ma ya yi wanda ya fahimta, ba wai wanda zai samu wani abu ba. Wannan kuma zai baka 'yancin daga lokacin da ka fahimci saɓanin zaton da kai ma a farko, ka juyawa tafiyarsa baya, saboda dama ba sayan ka yi ba. Kaga a nan ma nake cewa ina masu cewa an ban dala an saye ni. To ya aka yi cinikin ya tashi yanzu? Ina tabbatar ma da cewa lokacin da na ce ina son Gawuna, ina goyon bayansa, dalilai aka gamsar da ni, na ji na gamsu da nagartarsa da kuma kalmominsa da na ji, wanda kullum ɗan adam ka nema kyakkyawan zato a iya abin da ya bayyana gare ka. Kuma ina tabbatar muku da cewa tun daga bayan na ce ina son Gawuna har zuwa yanzu da nake cewa na janye, ₦1 da ake sa data a wannan chatting ɗin, ina rantse muku da Allah, idan akwai wanda ya bani to kar Allah ya sa mata albarka. Ba wanda ya bani. In ma akwai wanda ya bani ₦1, to in ya rufa min asiri shi Allah ya tona min nashi. Babu. Mutane su zama masu kyakkyawan zato. Kaga a nan nake cewa ina masu cewa ko an saye ko a nan kaza ko kaza. A'a, fahimta. Ni ina so in sanar da mutane dalilin da ya sa na janye daga kan wannan matsaya. Na farko dama na yi ma kyakkyawan zato saboda kalmominsa da kuma abin da na fahimta na dattako na addini da yanayin tarbiyya na musulunci da na gani a siffarsa da maganganunsa. Ba ruwana da wani kuskure ya taɓa yi na satar akwati ko kaza, don wannan kowane ɗan siyasa kake so ya taɓa yin wani laifi. Ka fahimta? To amma mutanen da na san ba za su yi min ƙarya ba, na aminta da su, na yadda da su tun kafin ma a fara maganar siyasa. Na sun yi magana da ni ta private, wasu sun kirawo ni, waɗansu ma 'yan Gawuna ɗin ne what, wasu 'yan Nasarawa Local Government ɗin, wasu maƙotansa ne ma ba mamaki, wasu kaza, wanda ya tabbatar ba za su yi min ƙarya ba, sun gamsar da ni a dalilai a siffar wannan mutumin sa da nake jin cewa in na ci gaba da tallata shi, idan na ci gaba da cewa a zaɓi Gawuna a yanzu, to ina jin cewa ban wa kaina adalci ba, kuma ban wa masu sauraro na adalci ba, domin duk wanda yake yin magana, ka ga mu ɗalibai ne, amma wasu ganin suke kamar wasu malamai ne ma. To wani iya ganin ƙimar ka, iya ganin girman ka fiye da yanda kake. Al-insanu a'lamu bi nafsihi min ghairihi. Yanzu wani, ni na san wanda i biyo ni mutum ne mai daraja, mai ƙima, wanda ya rantse min da Allah cewa bai gamsu da Gawuna ba, baya ra'ayin Gawuna, amma ya san ba zan ce a zaɓe shi da son zuciya ba. Don haka zai yi shi, ƙuri'arsa tashi ce. To kaga akwai dubunnan irin wa'annan mutanen. In ka gano gaskiya baka zo ka janye ba, ka ci amanar wa'annan mutanen. Shi yasa ma a nan nake roƙon Allah Maɗaukakin Sarki ya sa wannan sanarwar da na yi ta yawo ta je guraren duk da ya kamata, inda duk muryata ta je a baya ya zama wannan ta je, wato an samu annasuk wa mansuk. Wato a yanzu dai ina cewa bisa ga abin da na gamsu da shi na fahimta, a Gawuna ba shi da nagarta ko cancantar a zaɓe shi. Ba kuɗi aka ban a wancan lokacin ba na faɗa, fahimtar haka nai, ba kuɗi aka bani a yanzu daga wani guri aka ce in rabu da shi ba. Har yanzu ba wai a ɓangaren Gawuna ba, har a ɓangaren kishiyoyinsa ba wani mutum da ya ban ₦1 ba wanda ya sa na janye wannan maganar. Saboda haka kamar yadda na faɗa, ba abu ne da zan zo in ce kaza in ce kaza ba, amma ina so mutane su sani siffofin da na yi zato gare shi na addini da kamala da dattako da tarbiyya ta musulunci, na samu bayanai game da shi da suke kore wannan zaton da na yi mar. Ina fatan an fahimta. To kaga tun da dama dan Allah ne, madalla da ba sai na aka yi ba. To kaga ina da ƴanci da ƙarfin gwiwa in dawo in ce na gano wannan abin da nake fahimta.
Allah ya dama ai kullum tafiyar da kake hatta ta addini ai addu'a kake yi, in abin da kake kai ba daidai ba ne Allah ya sa gobe ka wayi gari ka koma kan daidai. Ina fatan 'yan uwa sun fahimci wannan. Saboda haka balle kuma a siyasa, balle a siyasa. To don haka yanzu ina mai jin cewa a da na fahimci kuskure, yanzu kuma na fahimci daidai. Kuma ina mai fatan Allah Maɗaukakin Sarki ya bani ƙarfin gwiwa da jin wato nutsuwar dawowa kan daidai in na fahimce ta ɗin. Don haka zan yi bayani akan ɗan takara da nake goyon baya a yanzu. Dan ba zan zauna ba wanda nake goyon baya ba, tunda in an ci gwamna ɗin har da ni za a shugabanta. Kaga ba zan ƙyale wawaye su zaɓo mun, dan in ka ce ba za ka yi zaɓe ba kana nufin ka fi kowa hankali kenan. To su mahaukata su je su zaɓo wanda kuma zai shugabanci har da kai a ciki, ya shugabance ka, ya shugabanci masallacinka da iyalinka. To don haka zan fito in faɗi ɗan takarar da nake goyon baya, nake kuma jin cewa iya da cancantar a zaɓe shi a yanzu, amma ba Gawuna ba. Assalamu alaikum warahmatullahi.